الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنورة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan gari a cikin da ya tattaro ranar Litinin, ranar da take rana ce ta haihuwar Manzan Allah. Shi ya sa ko da mutum yana da ra'ayin yin maulidi, ko da mutum ba shi da ra'ayin yin maulidi, ranar Litinin mashahuriyar rana ce, domin Annabi yana azumtarta kuma yana azumtar ranar Alhamis. A ranar Litinin aka haifi Manzan Allah. A ranar Litinin aka tsaga ƙirjin Manzan Allah yana ɗan shekara 4. A ranar Litinin aka tsaga ƙirjin Manzan Allah yana ɗan shekara 20. A ranar Litinin aka tsaga ƙirjin Manzan Allah yana ɗan shekara 40. A ranar Litinin aka tsaga ƙirjin Manzan Allah yana ɗan shekara 51. Sau huɗu aka tsaga ƙirjin. A ranar Litinin, bayan Larabawa Ƙuraishawa sun jaddada ginin Ka'aba, yana ɗan shekara 35. A ranar Litinin, bayan sun yi sati suna cece kuce, suna tada jijiyar wuya akan wanda zai ɗora Alhajar Al-Aswad akan gurin da yake. Shi Alhajar Al-Aswad, wato dutse baki, ko mu ce bakin dutse. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan dutsen farin sal yake, in ban da daudar jahiliya ta shafe shi. To bayan Larabawa sun gama jaddada ginin Ka'aba, kowace ƙabila tana rige-rigen a ce jagoranta ne zai ɗora Alhajar Aswad a mahallinsa. Sun so su tada rigima da yaƙi, amma sun yanke kansu hukunci a ƙarshe cewa duk wanda ya shigo ta babu Bani Shaibata, to sun yarda kuma daga wace ƙabila yake, kowaye kawai shi ne zama zai ɗora Alhajar Al-Aswad. Allah ya shirya komai azalan abadan, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kullu. A lokacin yana ɗan shekara 35. Yana kullowa suka ce: "Radina bi Muhammad al-Amini, mun yadda da wannan mai suna Muhammad, amintaccen cikinmu." Manzo Allah kenan. A nan manzo Allah ya nuna jagora ne na duniya da lahira, shine jagoran halitta gaba ɗaya, sayyidul kauni, sayyidul sadati, sayyidul wujudi. Ya shimfiɗa bargonsa mai daraja mai albarka, ya ɗauki dutsen ya ɗora a kan bargon. Daman ƙabilun da ake rigima da su ƙabilu ne guda huɗu. Ya kira kowace ɗaya daga cikin ƙabila yake ta turo jagoranta. Shi ya fara wa nuna wa duniya majalisar wakilai. Kowane wakili ya kama gefen bargon, aka ɗauko shi aka zo dab da inda gurin Hajar al-Aswad yake, Annabi ya ɗora. To ran Litinin aka yi wannan. Ran Litinin aka saukan masa da Suratul Ma'ida, shi manzan Allah. Kuma ran Litinin ya bar Makka da zai yi hijira, kuma ran Litinin ya shiga Madina.
Ma'ana Quba, inda ya zauna ya kwana 22 a Quba, inda aka yi wannan masallaci. Ran Litinin ya je gurin. Ranar Litinin, daren Litinin ya yi Isra'i da Mi'raji, kuma ran Litinin ya wafati. Shi yasa wannan rana gaskiya da aka zaɓe ta ba abun mamaki ba ne a wannan gari na masoya Allah, masoya manzo Allah, wanda ko yanzu da na ji Malam Yunusa yana shehi shehi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya sani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya sani. Billahi azim la ilaha illa huwa. Duk lokacin da yana jashi sai in ji to wai da wa ake, da wa ake? Ni abokinsu ne, su abokan gwagwarmaya ne tamu. Ni ba shehi ba ne, ni dai masoyin shaharnai ne. Amma wata hikaya da Khalifa Malam Adamu, khalifan Shehu Malam Hassan Gawuna. Shehu Malam Hassan Gawuna baban mahaifiyar Nasiru Gawuna ne, wanda ya tsaya takarar gwamna a wancan lokaci. Shi Shehu Malam Hassan Gawuna shi ya haifi mahaifiyar Nasiru Gawuna. Shi kuma Shehu Malam Hassan Gawuna almajirin Shehu Malam Tijjani ne, 'yan mota, wanda Shehu Malam Tijjani a ƙaranuhu, abokan haɗuwarsa a wannan zamani, irin su Shehu Malam Atiku Sanka, irin su Shehu Mai Hula Alƙalan Sauyi da ake faɗa, da irin su ma Sani Kafanga, da irin su Malam Rabi'u Ɗan Tinki. Shi Malam Rabi'u Ɗan Tinki shine mahaifin Khalifa Ishaqa Rabi'u. Khalifa Ishaqa Rabi'u shine mahaifin irin su Man Nafi'u, irin su Abdulsamad da sauransu, da irin su Malam Uwaisu, mahaifin Shehu Malam Abdullahi Uwaisu, irin su Malam Abubakar Ɗan Gogo, can gidan mataimakin gwamna na wannan da Farfesa Hafiz Abubakar. To da ire-iren su ne a ƙaranin zamanin Shehu Tijjani, da irin su Shehu Manzo Arzi da sauransu ne. To a lokaci, kamar yadda Malam Adamu Alifa yake cewa, cikin dare, cikin dare, dare irin na da ana yafa gwado, sai Shehu Tijjani ya ji ana buga masa gida da daddare, kamar kowa ya yi bacci haka. Yana fitowa sai ya ga Shehu Malam Atiku Sanka Rijalu. Ya ce, Malam Atiku, domin kalmar nan ta shak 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 ba a samu yaɗuwar ta ba sai bayan bayanin Shehu Ibrahim. Hatta bayanin a ce khalifa khalifa ba a samu yaɗuwar ta ba sai bayan wafatin Shehu Tijjani, da aka ɗora Malam Ismaila Khalifa Algamawi, mutumin Gamawa ne, Gamawa ta ƙasar Bauchi. Shi Malam Ismaila Khalifa hadimin Shehu Tijjanin ne, wanda ko mutum bai san Shehu Tijjani ba ko bai san gudun wasu Shehu Ibrahim ba, da aka zo a shekara 1999 da aka dawo demokuraɗiyya, Yariman Bakura ya ƙaddamar da shari'a a Zamfara. To a nan Kano ana ta ƙoƙari a yi lokacin zuwan Kwankwaso na farko a 2000 daidai, ba na manta, a ran Juma'ar da aka ƙaddamar da wannan. To kafin a ƙaddamar da wannan a 2000 a Kano, sai aka ce za a yi kanuni kamar constitution na shari'ar Musulunci, da abubuwan da aka kamu na diya ta rai da kisasi da duk dai abin da ya danganci sadaki ne, zakka da duk masalihul umma, ya za a yi kanuni na shari'a, kuma abin da yake fahimta ta mazhabar Malikiya. Ba ma mantawa lokacin da ake ta wannan fafutuka, duk gidajen shanan Kano duk an shiga an yi wa'azi, aka haɗe da wanda suke da bambancin fahimta ma dai duka duka wasu guraren mun je. To Da aka zo za a yi wannan constitution na shari'a ta addini, dajin Yankari aka tafi da malaman Kano a matsayinsu na iyaye. To da yawa daga cikin wasu fannoni sun ainihin wato tafi da littattafai tili mota, mutum sai zuba ainihin littattafai a mota, za a je a yi research, a yi bincike dangane da me za a tsara a waɗannan tsari na shari'a. Khalifa Malam Ismaila ya ce da sauran malamai, me aka zo da shi? Aka ce littattafai, za a yi nazari tun da ba rana ɗaya za a yi ba, sati za a yi ko makamancin haka. Khalifa Ismaila ya ce to ai wannan ba sai an zo da littafi ba, kawai kawo takarda. Ya ce kawai a kawo takarda. A kawo takarda, ruwa ya ɓaci sai kwarawan asali, ruwa ya yi tsami sai akuya mai gemu, kuma dole abu wa dari ɗansa. Shi ya tsara abun, Khalifa Ismaila shi ya tsara abun. Shi yasa ɗaukar aka tabbatar da wanda za a yi, Khalifa Ismaila shi ne jagoran shari'a commission, waye ce a ga sai dai wa sharna so an yi gaba. To ba da rashin wanti ya ne da yau wanti ne rasu ma shi Disamba 1970, 1970, yau shekararsa 54 da rasuwa shi Tijjani, shekara 54. A lokacin da Shehu Tijjani ya rasu, ba Khalifa Malam Ismaila aka so ma ya zama halifan ba. Lokacin ana kallon kamar irin su Shek Malam Auduwa ne, mahaifin su ma suka yi rajina mu. To saboda yana da almajirai gagga wanda suka amsa sunansu a malinta ta ilimi, ba wai jigari-jigari ba. Abinda nake son kawo, cikin dare sai yana buga masa gida, Shehu Tijjani sai fito, sai ga Shehu Malam Atiku, wanda Shehu Malam Atiku idan kana maganar ilimi na tasawuf da kabuli, akwai raudodi guda biyu yanzu a Kano. Babu wata rauda da aka fi zuwa a ziyarta a tawassuli, ko da dai akwai waliyan a ɓoye ba a gane su ba, wasu ba san su ba, amma dai mashahuran guraren da za ka je baya yankewa da mutane, raudar Shehu Malam Atiku da raudar Shehu Malam Tijjani. Wannan kullum muna bayani irin wannan, da yake duniya ce, media ce, kuma sun saba muna baiwa kowa haƙuri, babu wani mutum da ake tauyewa, abu dai na fili ake magana an gan shi. To a taƙaice da Shehu Malam Tijjani tambayi Shehu Malam Atiku a lokacin, abin da yasa nace su daga lokacin su ne aka fara magana shehu wani, shehu wani. Ya ce, Malam Atiku, me ya kawo karan? Sai ce, Malam Tijjani, wallahi hankali na tashi, barin Kano zan bar garin Kano in tafi, ban san inda zan tafi ba, hankali na ya tashi. Shehu Malam Tijjani ce da Malam Atiku, me yasa za mu kai? Ce wallahi waye gari ne na ga a bangon gini na ainihin gidajen maƙotanmu ana rubuta a Shehu Malam Atiku. Wannan kalmar ta Ashehu ba ni da gamman ɗaukanta, ta fi ƙarfi na, barin Kano za. Shehu Malam Atiku, Shehu Malam Atiku ya ce barin Kano zai yi. Na jin wannan maimaita wannan kissar a muhadara, na jin karo na biyu kenan. Mun je garin Katsinawa maulidi, Shehu Dr. Lawi ya tara min girma, na ji kamar na nutse a ƙasa.
Ina jin da yake wai in yi wata addu'a ma ya ce in yi ne ko menene? Yawwa, ya taro mun girma, na ji kamar ni ma na nazi a ƙasa, kawai na ba da wannan kisar na wari. To ta addu'a zan yi a gaban su. To ta kai sai dan shi mala a ciku yana jin nauyin a kira shi, wanda an ce lokacin da suka je ziyara Kaula, su Shehu Mala a ciku, su Shehu Malam Tijjani, sai da Bilkisu, matar Shehu, mahaifiyar sai da Umma Hani, yes, mahaifiyar sai da Rahama, yar Abdulmalik Atta ta nan uke ne kenan. To ta dan daɗe ba ta haihu ba kamar yadda muke samun hikayar. To lokacin da shi nan Kano suka je, an yi dace, Shehu ya yi addu'a ga wasu mutane a ƙasashen Larabawa. Sai aka yi Shehu telefon a irin lokacin telefon na landline ɗin nan, cewa ai buƙata ma ta biya. Sai da baki suke cewa, to kana ta addu'a, ni kuma ina ta neman karuwa, ina ta neman haihuwa, ban samu ba. Sai Shehu yake cewa da sai da baki su, kin taɓa ganin wuka ta yanka kanta da kanta ne? Ita wuka ai sai dai ta yanka wani abu, amma ba kanta take yankawa. Shehu magana yake mata ta hikima da yawa, gani gaki, to za ki ga addu'o'i suna ta bayyana a wasu gurare. Sai ce, to amma ki je ga ƴan uwanki nan shi a nan Najeriya, ki je su yi miki addu'a. Ana zuwa an ce da Shehu Atiku, ya ce Allah wallahi, wanda suke raye a kaidul hayati a lokacin sai da suka ji kamar ginin Kaulaha ya girgiza saboda rijalu. Kuma gashi dai an samu wannan karuwa. Abin da yasa na dan ja wannan, kun san da surutu. Wato kalman nan da yake cewa shehi shehi, to ba dan dai abin daman ya zama ma ruwan dare yanzu ba, sai ka ji kaman ka ne a ƙasa. Saboda haka a taƙaice kenan, ina yin bangajiya ga mutanen wannan gari mai albarka, garin Kudan, wanda suke mana kyakkyawan zato, suke tururuwa, maza da mata, yara da manya, wai su je gurin ɗan wannan yaron. Ko da yake ba gurin suka je ba, albarkar Annabi ce, sun je ne dan manzan Allah. Wanda ku yayi abu dan manzan Allah, to yayi ne dan Allah, domin shi manzan Allah shine wakilin Allah. Duk abin da kake so kai wa Allah, in kai wa manzan Allah, to kai wa Allah. In na girmamawa ne, da ka girmama manzan Allah, Allah sai ce shi ka girmama. In na biyayya ne, da ka bi manzan Allah, man yuti rasula faqad ata Allah. Ka ji fa, wanda ya bi manzan nan, haƙiƙa ya bi Allah. Haka lamarin manzan Allah yake. Zaka ji innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Zaka ji ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi, sai ce walin rasuli, sai kawo tauhidul fi'il, sai ce idza da'akum, idan ya kirawo ku wa manzan Allah. Ya wallazina amanu stajibu lillahi walin rasuli. Da irin larabcinmu ne ko na yan free sai mu ce idza da'awakum, idan su biyun sun kirawo ku. Allah sai ce a ni na tsaya, shi annabin in ya kirawo ku. Haka ya faɗa, wallahu wa rasuluhu a haƙƙu, ba zai ce an yi rubuhu ma ba, saboda yardar manzan Allah yardar Allah ce. Shi sa duk wanda aka damfare su, aka coga musu, kuma suka yanka akan cewa za su tsallake Annabi su tafi gurin Allah, to sun kai kansu gurin azaba. Domin matuƙar mutum bai je ta inuwar manzan Allah ba, ji za ka yana wazarni wal mukazzibina ulin na'amati wa mahilhum qalila. Wazarni, ƙyale ni, wal mukazzibina, da masu ƙaryatawa, ulin na'ama, wanda aka ba su kuɗaɗe da 'ya'ya da dabbobi da dukiya, wa mahilhum qalila, dan ƙyale su dan wani lokaci. Allah yake ba duniya labari ya tabbatar musu cewa duk wanda ya to gurin wanda ba Annabi, sai ka ji na inna ladaina, mu ne a gurin mu, ya Allah, nunul azama ce yayi, Inna ladaina, mu abin da yake gurin mu ya Allah, ankalan wa jahiman wa ta'aman za ghusatin wa azaban aliman. Amma idan da manzo Allah, sai ka ji Allah yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Saboda kai rahama ta Allah, saboda rahamar Allah ne muka sanya ka ka zama layyinul janibi, mai zaunawa da su, mai cin abinci da su, mai yin sallah tare da su, mai fita yaƙi tare da su,
Sallallahu alaihi wasallam.
mai komai tare da su. Shaura yana yujalisuhum fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum, wa hawa in bahiku bahik.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zaunawa tare da sahabbai,
Sallallahu alaihi wasallam.
ai komai da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka dan zatin manzon Allah kuke zuwa Kano gurin, wallahi ba dan mun isa ba. To ne muku godiya da Allah ya haɗa mu da 'ya'yanku suka zama abokanmu, kuma mu ne muku godiya da irin wannan ƙauna da kuke mana. Wannan zama ana karanta littafin Alfaidul Ahmadi ne dan neman albarka, kuma ko ba asara ba gatari ya san kanfa. Ko malam yawa, ko ba asara ba gatari ya san kanfa. Yanzu a wannan gurin da aka fara da mutum kaɗan, yau gashi iyayenmu, kamar yadda muke faɗa, mun je maulidin Malam Arabi ranar Alhamis ne da ta wuce ko? Arabi ɗan garin nan ne, abokin su Buhari. Haka inda suka koma dattijai suke zaunawa in za a karanci maulidi a nitse, saboda wannan maulidin da izini muke karanta shi, da izinin su Khalifa Ismaila, da izinin su Shehu Malam Inuwa Madabo namu, da izini irin na su Shehu Malam Tijjani, da shi muke karanta shi. Yasa wallahi ga 'ya'yan kuran abokanmu, duk inda aka ce muna maulidi da sunan zawiya, yanda aka a nitsa ɗin nan, haka duk inda za mu je, saboda ba wani wanda za mu kama mu zaga, ba ruwanmu da bambancin ra'ayinka, ka yi naka mai namu. Allah bai haɗa al'umma akan dole sai sun bi ra'ayi ɗaya ba. Eh, wala yazaluna mukhtalifina, Allah ya ce wali zalika khalaqahu. A'a, to manzo Allah an gama yaƙin azabu, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadidan. An gama yaƙin, wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khayra wa kafa Allahu al-mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. An gama, manzo Allah ya zo ɗakin sai da Aisha yana ciccire kwalkwalinsa da wane ne zai wanke kura. Can sai ga malaka Jibril ya zo. A Muhammadu Rasulullah, har an gama ne, har ma wanke jiki ake? Ce haka Jibril ya ce ai Allah ya ce a yi nan. Aka nuna Banin Nadir, Yahudawan da suka hayinci manzan Allah. Manzan Allah ya fito ga sahabbai, ce to kada wanda ya sallar la'asar sai a Banin Nadir. Wasa farin girki ko yaƙi farin girki. Sahabbai suka tafi, wasu suka fahimci cewa abin da ya sa annabi ya ce kada wanda ya la'asar, suka fahimci zaburarwa annabi ya dan ai saurin fita. Yan baba ta gani, yan gani kashe nan annabi suka ja, ai wallahi la'asar ɗin nan ba za a yi ta wallahi, sai dai a ci. Wasu kuma suka fahimci cewa a'a, mu dai bari mu yi la'asar ɗin mu a nan hanya kan rana ta faɗi. Wasu suka yi la'asar a hanya, wasu ka wallahi sai dare suka yi ta a la'asar, magariba, isha. Annabi da yake duk da wanda ya a hanyar da wanda ya cikin daren duk ta yi. Kaga saɓani ne wannan, saɓani ne, amma ba zagi suke ba. A zamani ne ya zo Yahudawa maƙiyan addini sun haɗa musulmai faɗa saboda su ci nasara. Ai wa atasimu bi hablillahi jami'an suke baƙin ciki. In kanmu ya haɗu, a ce duk masu saɓanin fahimta ɗin nan, tsaya abin da muka rabu, mu haɗa a basic ɗin addinin, gundarin addinin. In kanmu ya haɗu, ai ba za a ga bayan mu ba.
To amma tun da sai raba mu yau a midiyan nan, mu alhamdulillah alheri muke da ita, kuma mun riga dubun dubatan mutane shiga harkar midiya. Kusan duk wasu rako mu suka yi daga baya. Tun sanda ta fito muka ga cewa mu yaɗa addini da ita, ba wanda muke zagi. Yauwa, ka riƙe fahimtar ka, mu riƙe tamu. Ba a haɗuwa akan fahimta ɗaya. Ka ji dai sahabbai, amma ba zagi suke ba. Amma yanzu ƙaramin yaro wanda bai san komai, wata ma aji allansa ya gudu tun daga alu an baki, wataƙila tun daga ahalari bai gama ba, bai gama ashmawi ba, ballantana Izziya ko risala ko askari ko Musbahu Salik ko sauran irin, bai gama ba. Kawai ya gama da wani ce bari mai ma tuƙin tsaye, mai ma turin faɗi ka mutu. Kawai ya gama, sai ka samu kawai ya shiga yana zagin bajiman malami na addini ta ƙi. To wannan raba kan al'umma ne, an raba kanmu. Kuma duk waɗannan matsalolin da aka shiga a cikinsu, abin da ya sa muke wannan, idan Shehul Islam ya zo zai maulidi ko gidan Shehu Tijjani da muke zuwa, ana karanta hudubobi. Wannan yan takaitattun jawabai su ne matsayin hudubobin. Matsalolin da muka shiga yanzu mu a arewa, da muna da hankali da mun haɗe kanmu. Wai yanzu maganar kwana 9 ake arewacin Najeriya ba wutan NEPA. Kuma ko shakka babu, inda a ce ɗan arewa ne yake mulki, misali ɗan kudu aka yi haka, ba su yadda ba, ba su yadda ba. Yanzu wannan duhun da aka jefa mutanenmu da musulmanmu da baƙaƙen kafiran da kiristoci da kowa kowa an masa kuɗin goro, yana cikin waɗannan matsalolin. Tashin hankali na kashe-kashe da yaƙi da hana manoma noma da kame su da kuɗin fansa da duk waɗannan abubuwan da ake ciki ake ta yi arewa, ba ruwansu da bambancin aƙida kan an kama ka kaka mu, ba ruwansu da wata aƙida da kake yi ko wani ra'ayinsu. Ina ba da fahimci wannan. An cuci al'ummanmu ne saboda arzikin da Allah ya ba mu tun tale-tale, tun sanda Bature ya zo ya haɗe mu. Mu ne da noma, mu ne da kiwo. Ina faɗa a wata unguwa Gayawa, na ce mu shukuran nake ba da labari ba ka aka je da waɗannan aka yi. Na ce muna Kano, mu muna da dab da birnin Kano gonakin iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu. Wallahi muna yara, bola a Kano, burodi ake zuwa a zubar a wajejenmu, burodi da ransa. Ba wai motsi ke ba, ina nufin da lafiyarsa. Ka san a zazzaga nake, sai na yi bayani wani abu, ai mana abuwa ni kan yawa yawa. Burodi da ransa da lafiyarsa zaka gan shi mai kyau. Madara, Malam Kabiru, billahi azim, zaka ganta wai wai expire, wai tana ina yanzu? Ai to ne yana dan Madabo ke cewa wani abinci ne zai expire, mu ma mun yi expire din ne, an ɗauka abincin da ya expire haka yi bara. Billahi azim, la ilaha illa, bola abinci ake, bola kifin gwangwani, bolan madara mai saniya mai kwakwa, bola gwangwanin madara ɗan ƙaramin nan, bola gwangwanin kifi mai mai da mai miya. Billahi azim, duk da rayuwar mu mun ga haka. Da biskit sauri.
Kuma ya sa ila ma'i ba.
Haka yake, mun ga bolar da wallahi in ka tona ta da yaro guda nawa nake, shekara ta nawa, shekara ta bata fi 20 ba, sai ɗan kaɗan a sama kaɗan misali. Eh, misali, wallahi bolar in ka tona ta, wallahi kuɗi za ka dinga tsinta, kuɗi a bola wallahi. Salallan nan farare da sisin nan, wallahi tsinta ake a cikin bola saboda arzikin da Allah ya ba mu. Amma yanzu duk an yanke mu, kamfanonin mu babu. Yanzu a wannan rashin wutar, ko a ɗazun na ji a gidajen rediyo, duk wasu kamfanin dukan sun rufe. Su waye suke asara? Mu ne, ga mu da yawa. Misali, idan mutum ya sabon aure, ga shi ga amaryarsa, ba wahala gidan dandana ko da ɗan abu sai a wannan ba zai daidai da gidan daga mata huɗu, ‘ya'ya 30 ko 40 ba. In yunwa ta shiga gidan, wani zai kai wani naushi saboda zafin yunwa. Ka ji hayaniya a gidan saboda kowa kai ya ɗau zafi. Misali ne na fahimci wannan, saboda gidan yana da yawa, Wancan yana da zafin zuciya, wannan yana da kaza, wannan ya sha yunwa, ni kaza, sai ta rigima. To ai yawan mu an yi amfani da shi yanzu. Duk matasan mu yanzu sai dai Allah ya kiyaye. Wani ba zai iya haƙura ba, zai yi sata, wani zai yi kaza, wani zai yi kaza, wani ma ƙungiyar kama mutanen zai shiga saboda yana cikin hagula. Kuma duk wannan coga mana akai. Allah ya fidda mu. Saboda haka yan uwa, kafin dai mu dora akan Faidul Ahmadi, kafin dai mu dora akan littafin wannan littafi na Alfaidul Ahmadi, ina yin ta'aziyya ga mutanen wannan gari don waɗanda aka rasa ba mu samu damar zuwa ba. Akwai mazajensu da mataye da yara da manya. Ko yanzu sai di baban Khalifa yana gaya ma an ƙara musu rasuwa. To muna amfani da wannan dama saboda ba mu san lokacin da za a zo karkare tashi ba, kada mu manta mu ne muku ta'aziyya. Duk waɗanda aka rasa a wannan gari na Kudan, mazajensu da mataye, ko ƴan maulidi ne ko ba ƴan maulidi ba ne, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masa. Matuƙar masu la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullahi, Allah ya ji kansu, mu ne muku ta'aziyya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma aka haifa, Allah ya musu albarka. Sannan zan yi kira har yanzu ga iyayenmu, wallahi ku ci gaba da godewa Allah, ku ci gaba da yawa ‘ya'yanku addu'a, Allah ya muku albarka. Na faɗa kullum, na faɗa, akwai abin da nake kalla, akwai abin da nake nazari. Ni ba malami ba ne, ni ba mai karatu ba ne, kuma ni ba mai ilimi ba ne. Wannan magana gaskiya nake gaya muku, amma ni na san Allah ya saka min wasu abubuwa ko wani abu na tuno bayan Allah yana haska min baya, yana haska min suwaye al'umma. Allah ya haska min ɗabi'ar ɗan adam da sanin halin ɗan adam, daga ina kake, wani Allah suwaye iyayenka, ko ka gaya mun ko ba gaya ba, ina faɗa wannan shukur Allah fa. Suwaye iyayenka, suwaye kakanninka, me suka yi, a wani kadami kake a yanzu? Wannan alhamdulillah. To wannan garin, ko ka gayan ko baka gayan ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, Kudan dattijansu can da suka tafi sun kafa wani alhairi ne. Akwai wani abu da dattijan garin can, ko da kun sani kuma ko ku sani ba, kuma billahi azim ba ya sa shi nake gaya muku ba, ni yanzu wannan gaskiya nake gaya muku. Dama na gaya muku ni ba da karatu ba da ilimi, amma wannan abin da nake gaya muku shi kuma Allah ya ban shi. Ni ba mai karatu bane, ni ba ilimi bane, amma wannan abin da nake gaya muku, samu nutsuwa. Kakanninku,
Na'am Shehu.
ko kun tambaya ko ba ku tambaya ba, ba ruwana, na gaya muku sun kafa muku alheri ne.
Mun gode.
Ku bi diddigi, ku bi silsila. A cikin kakannin waɗanda suka kafa wannan garin, ko waɗanda sun samu salamatu sadar, suna son gaskiya, suna goya gaskiya baya, suna kyauta, suna taimakon al'umma. Ko kun san haka ko ba ku sani ba, shi yasa 'ya'yanku wancan albarkar suke ci. Kuma wannan in ma kace ƙarfafi wannan da ayar Alƙur'ani, tunda mu ba mu da wata madogara sai Alƙur'ani da hadisan manzo Allah, sai jama'ul umma da makamancin irin wannan. Suratul Kahf, babban abin da ta kawo darasa, ta kawo darasa da yawa, maganar waliyai, maganar tafiyar Annabi Musa da Yusha'u, maganar Kidir da suka haɗa Annabi Musa, kashe fasa jirgin ruwa. Suratul Kahfi ta kawo wannan fasa jirgin ruwa. Suratul Kahfi ta kawo wannan, har Annabi Musa yake tambaya. Sannan kashe yaro yana wasa a cikin yara, Suratul Kahfi ta kawo wannan, kuma duka Kidir ne yayi. Sannan ta da katanga, ko ka kirawo garu ko katanga, duk wanda ka faɗa ɗaya ne. Ya je ya tayar da wannan katangar a Antakiya, sunan garin kenan. Da rowa ma suke yi Annabi Musa, amma dai shi Khidir din yayi aiki.
Amma yake cewa law shi talata hatta alaihi ajran hadha firaqu bayni wa bainak saunabbiuka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Shi nake so in wannan. A ƙarshe dai abin da Khidir ya gaya na Musa, wannan katangar da kake ganin ta da na tayar da ita ta kasance ta wasu marayu ne guda biyu, babansu mutumin arziki ne, shi ya sa ne musu haka saboda akwai taska a ƙarƙashi, ba na son a wawashe musu sai sun girma za su amfana. Malaman tafsiri sun ce kakansu ne na bakwai yi alheri. To billahi azim, mutanen ku dan akwai kakannin ku da suka aikin alheri. Yawa, akwai kakannin ku da suka aiki, ni wallahi ba wanda ya ga. Yawa, akwai kakannin ku can. To ku ƙoƙari ku dora, ku ci gaba da karrama al'umma, ku ci gaba da goyon bayan gaskiya, ku karɓi gaskiya in ta zo. Shi yasa ga yaran ku nan suna ta yin arziki, ga suna suna ta yin arziki, ku rasa dalili. A zamanin nan da kinko yake kisan mummuke, kinko kisan mummuke yake yi, amma a tare da haka Allah yake rufa 'ya'yan ku asiri. Ku gode wa Allah. An fahimce ni ko? Alhamdulillah, za mu ɗora akan karatu. Yawwa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To kafin mu fara ya Faidul Ahmadin, bari mu ɗan ɗana yaban manzon Allah ko da na minti 1 ne zuwa 2 zuwa makamancin haka. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله أبى القلب إلا أن يكون متيما حليفا غرام بالنبي مهيما. لا إله إلا الله، الله
لا إله إلا الله.
الله أبيت بليلة مساران منشدا لذير الذي غتاب برعا وما تما.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله.
Alhamdulillah. Muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan goyon baya da ake bayarwa saboda girma na Sayyidina Rasulullah. A wannan littafi na Alfaid al-Ahmadi wanda yake magana akan kisa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan malamin shawar Islami Sa'adatul Anami ya ka basmala kuma ya faɗi sunansa da sunan mahaifinsa, ya faɗi irin ganin girman Allah da yake da ɗimauta a cikin ganin jamala ta Ubangiji. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah ga harshe na martaba wanda yake tattaro dukkanin sunaye da siffofi da dukkanin makamai da dukkanin halaye da dukkanin tajalli. Ya shaida ba mota da gaskiya sai Allah, ya shaida hakika annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A cikin littafin Farid Ahmadi ya ce yayin da Allah madaukakin sarki mai mulki ya so ya samar da halitta ta cikin hasken manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
To asalin haske dai Allah shi ne haske, kamar yadda Suratul Nuri ta yi bayani. Sura ce guda a cikin Alƙur'ani, Suratul Nuri. Wannan nuru ɗin haske Allah kenan. Amma a ciki ya ce Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi. Kaga Allahu nuru samawati kuma yahdi Allahu li nurihi. Allah yana shiryar da man yasha'u li nurihi. Wanda Allah ya so, Allah yake shiryar da shi ga haskensa. To menene hasken Allah? Shine Muhammadu Nurullahi. Shine wata aya can take cewa qad ja'akum minallahi nuru, nuru Muhammadu Rasulullahi kenan, wa kitabun mubinun alqur'ani kenan. To Muhammadu shine Muhammadu Nurullahi. Shine kullum a da'irar wazifa muke cewa Allahumma salli wa sallim ala nuril akwanil mutakawwinati adami sahibul haqqir rabbani albarqil asbai bi muzunil arbahil mali'ati li kulli muta'arrid min al-buhuri wal awani wa nurika lami. Kaga wa nurika, hasken nan, wa nurika allami allazi mala'ata bihi kaunaka. Wannan fa azkari ce tsantsa malam. Nurika lami allazi mala'ata bihi kaunaka, hasken nan naka mai kirkira wannan wanda ka cika kaunin ka kaf. Duk wani abun da ba Allah, manzo Allah ne hasken sa. Shine nurul akwanil mutakawwinatil adami. Gashi mutum dan adam adami, amma sahibul haqqin rabbani, shine ma'abocin haƙiƙa ta Allah. Wa ma ramaita idza ramaita walakin Allah rama. Kaji karatun ba? Wa ma ramaita, ba kai kai jifan ba, kai iza ramaita, yayin da kai kai ji. To tufka da wawara kenan, a ba gane karatun ba ne. Afala tadabbaru alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan walau qalilan din babu. Wa ma ramaita, Allah ya ce ba kai kai jifa ba, in ramaita, yayin da kai kai jifa, walakin Allah rama. To shine nurul akwan al mutakawwinat al adami sahibul haqqir rabbani. Shi yasa Shehul Islam zaka je na faɗa: fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal aslabil ladina qad salamu salatullahi thumma salamu salatan turqina.
عليه إلى الذكر والهدى.
Fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Allah, nuru Muhammadin, shine hasken Annabi Muhammadu. Wa halala asalabin lazina qad salamu, kuma wannan haske ya dinga sassauka cikin tsatsannin da suka bi Allah. Manzo Allah kenan. Laqad abadal maula wa ma thamma abidun siwahu wa min anwarihi al-arsh wal falak. To wannan magana yau Islami yake mana tsokaci a kai a cikin wannan littafi na Alfaidal Ahmadi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan haske na sayyidina Rasulullah tun kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske ya zama ginshiki yana tasbihi ga Allah tun kafin addurratul bayda. Shi ita hakika Muhammadiyya suna take canzawa. In ka ji an ce ruhul lahi, hakika Muhammadiyya kenan. Sai na ruhul lahi, sai na ruhul haqqi, sai na ruhul qisri. Mai da khairat ya kawo wannan duk dai ishara ce zuwa hakika Muhammadiyya din, ko ka kira ta addurratul bayda. To kafin durratul bayda da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi na Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu. An ce masa karramallahu wajahu, Allah ya girmama fuskarsa, saboda daman can shi bai taɓa sujada ga gunki ba, saboda renon manzon Allah ne.
Sanda aka shiga hali na kakanika da Sayyidina Rasulullahi da Abbas dan Abdul Muttalib, wanda Shehul Islam yana wa Hamzata wal Abbas azkuru Ja'faran wa shaba abahan nas fakharun musannad. To lokacin da Abi Talib ya shiga cikin kuncin rayuwa ga 'ya'ya, sai Sayyidina Rasulullah suka shawara da Abbas dan Abdul Muttalib cewa ya kamata a rage wa Abi Talib nauyin 'ya'ya. Sai Abbas ya ɗau Aqilu, ɗan uwan na Aliyu, Aqilu ya ɗauka. Shi kuma Sayyidina Rasulullahi sai ya ɗau Aliyu. Wancan Aqilu, wannan Aliyu. An gane ai? To shi Aqilu a hannun Abbas ya taso, amma Aliyu a hannun Sayyidul Wujud ya taso. Shi yasa an zo ana maganar farkon imani, farkon wanda ya imani dai manzan Allah. Dan da yawa malaman sira sukan dan tuntube a gurin an tambayi mutum jawaye farkon imani, wani zai ce sai da Khadija, wani ce sai na Abubakar, ai ta ja in ja. Farkon mai imani dai manzan Allah ne. Annabi ne fara imani. In ji Allah ta yi amanar rasulu. Ar-rasulu shi ne fa'ilin marfu'i, amana ko ai fi'ili ne madi. Kaga manzo Allah ne ya imani. To saboda haka a cikin dai masu ƙarancin shekaru a lokacin, Sayyidina Aliyu shi ya fara imani da manzon Allah, kuma ya zama jikin annabi, ya zama sirikin annabi, ya zama duk ƴaƴan annabi a yanzu da ake tinƙaho da su, gwalagwalan ƴaƴan nan da jikoki, ƴaƴan Sayyidina Aliyu ne. Wa Hamzatu wal Abbas azkuru Ja'far. Akwai Ja'far dan Abi Talib. Shi Ja'faru a gaban babansa ya taso. Shi Ja'faru, Ja'far ɗan Abi Talib at-Tayyar kenan. Ja'far at-Tayyar shi yayi kama da annabi ne, amma a sifar jiki, ba a ɗabi'a ta hali ko ta sirrin Allah ba. Ai Muhammad Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi. Shehu Islam ya riga ya mana wannan. Amma a jiki ka ga kamar ɗan uwa da ɗan uwa, ga kamar mutanen Babbarika da nake zuwa, la'alla da irin sa nan Babbarika can, in ka kalle su kusan kamar su ɗaya. In ka kalle su alaga, ai kai ɗan beli ne, kai mahaifiyarka ce ta cikin Babbarika. Saboda haka in ka kalle su, askarsu da kamar su kusan iri ɗaya haka saboda dangantaka. To shi Ja'far ɗan Abi Talib, a tsawonsa, a gashinsa, a idansa, a farinsa, a tafiyarsa, in yi so a fuske za ka kaman annabi ne yake towa. Shi sa manzo Allah ya ce kai kama da ni a ɗabi a jiki, shabahata ni, kai kama da ni. Shine ya dinga kwabo yana ta murna saboda annabi ya ce yayi kama da shi. Shine wa shabaha bahannas Jafar dan Abi Talib kenan. To shi sai na Aliyu, shi a hannun annabi ya taso. Wannan hadisi daga gare shi yake, kamar yadda Shehul Islam ya kawo nan, yace daga Sayyidina Aliyu, yace manzon Allah ya ce Allah ya halicci hasken shi manzon Allah ɗin kafin ya halicci sammai da ƙasai da al'arshi da hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira. Da haka ma'ana an halicce shi kafin halicci abin da muka lissafo da shekara 624,000. Kuma shekara ba irin taka yanzu bawo an gari ya waye shi kenan rana ta a wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wannan ayyamun rabbi kenan, amma ba akwai ayyamullah. Wannan tsayawan nan da za a gaban kiyama, wannan daga ƙarfe 7 na safe irin na nan zuwa 12, awa nawa kenan? Daga ƙarfe 7 zuwa 12 awa nawa kenan? Awa 5. To wannan awa 5 ɗin shekara 50,000 ce irin ta nan, ta can ba ta nan ba. Saboda sa'ala sa'ilin bi azabin wa lil kafirina laysa lahu dafi min Allah ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasabir sabran jamila innahum yarawnahu wa narahu. To ba talaha ne ba, mu tsaya iya nan.
To saboda haka wannan shekaru Allah shi ya san shekarun. Allah ya halicci hijabai 12, tun daga hijabun ƙudura, hijabun azama, hijabul minna, hijabun rama, hijabul sa'ada, hijabul karama, hijabul manzila, hijabul hidaya, hijabul nubuwa, hijabul rufiya, hijabul da'a, hijabul shafa'a. Allah ya zaunar da hasken manzan Allah ya ta ibada da ibada mutanawwi'at na tasbihai. Laqad abadal maula kenan, laqad abadal maula wa ma samma abidun siwahu. Shi manzan Allah hakika ya bauta wa Allah a wancan lokaci, babu mai bauta sai shi manzan Allah. Amma samma abidun siwahu fa min anwarihil arshu wal falak. Shi idan Qur'ani ya gaya ma wani abu, masana suke fahimtar yaran da Allah ya ce da manzo Allah gaya musu da su Kiristoci suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ko shi Allah ne, ko Mary Allah ce, ko Allah Allah ne. Allah shine Allah kurum, mai alif da lalan haƙuri. Mattakhadha sahibatan wala walada, ba shi da mace, ba shi da ɗa Allah. Da Allah ce gaya musu ma qul in kana lirrahman, wato taslimul jadali kenan. A kaddarawa din, in kana lirrahmani waladun, ka gaya musu ya Rasulullah, da Allah yana da ɗa, da akwai ɗa ga Allah, fa ana awwalul abidina. Nan fa malaman tafsiri suka dinga magana. Shawul Islam a cikin firiya da tafsiri ya kawo kawalan malamai, to sun tafi akan cewa da manzon Allah, Allah ya ce masa qul in kana lirrahmani waladun, ka gaya musu cewa inda akwai ɗa ga Ar-Rahman, fa ana awwalul abidina. To ai da ni ne farkon da zan ga ɗan, da na bauta masa nima. Qul in kana lirrahmani waladun, da a ce akwai ɗa ga Ar-Rahman, fa ana, ni Muhammadu Rasulullahi, in ji manzo Allah, awwalul abidina, da ni ne farkon wanda zan ce ɗan nan ya cancanta bauta masa. To babu. Ko kuwa qul in kana lirrahmani waladun, ka gaya musu in akwai ɗa ga Allah, fa ana awwalul abidin, ai ni ne farkon mai bauta ga Allah, da na ga ɗan na riga kowa. Fa diddin bi diddin hayyarar kalba wal lubba. Saboda haka lamarin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama, ga wanda ba su da mu'arifa ko ba su da haƙuƙi a cikin imani, Annabi dole rikita ka. Shi sunansa na gaban hankali. Annabi ya fi ƙarfin hankali ya auna shi. Jalalu Rasulullahi hayyara fikiriya. Na faɗo wani hadisi a wani karatun mu na kwanan can, hadisin nan da manzo Allah ya ce duk wanda ya rasu a cikin kabari, Annabi ake kawo masa, a ce mata qulu fi hadha rajuli. Kowa a kabari za a tambaye shi manzan Allah ne shi yake kawowa. Kasan da kwanaki za a ce ko shekaru, wai za matal abdu yawmal qiyamati, sai yanzu sai ran kiyama. Allah saka dai masu littattafan sun yi ƙoƙari, ba gefen din zake ba, amma wai za matal abdu yawmal qiyamati, idan bawa ya mutu sai ya ce yawmal qiyamati, ta kiyama ba ta zo ba. Ai wai za matal abdu yawma mata, ran da mutum ya mutu ai sannan za a yi abun. In sai ranar tashin kiyama ne, kaga ba har yanzu ana jira. A duk mutumin da ya mutu, in ji manzan Allah a cikin ingantaccen hadisi ne wa Bukhari, Annabi ake kawowa sai ce mata qulu fi hadha rajuli, kai mamaci gashi an da ranka, yanzu kana barzak, tsakaninka da wannan mutumin mai tsakaninka? Annabi Muhammadu kenan. Jama'a, mai ƙoƙari mu saba da manzan Allah, kuma mai yawan yi wa manzan Allah salati shine na kusa da manzan Allah. Za a tambayi mutum a kabari Annabi. Abinda nake son kawa nan cewa Annabi ba a gane Annabi da hankali. Duk wanda zai gane da Annabi a hankalce to ya hallaka, ba zai gane Annabi ba. La ya'rifu illa Allah. To ya ce ana tambayar sa a kabari, kuma a gaban sahabban manzan Allah. Shi manzan Allah yake faɗa, yana faɗar wannan ne a gaban sahabbansa. Shin a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayani na a gaban sahabbansa, a lokacin an mutu ne? A lokacin da yake gaban sahabbai yake gaya musu.
A lokacin akwai waɗanda suka rasu a daidai lokacin, ma'ana a faɗin duniya. A lokacin yana faɗar abin ga sahabbai, ko kuma kadara ya faɗa hadisin jiya, ko ya faɗa hadisin shekaran jiya a gaban sahabbai. Shin shi bai yi fati ba manzo Allah a lokacin? Ba wasu sun riga shi rasuwa ba? An bayyance inda na to annabi yana faɗar wannan hadisin cewa za a tambayi mutum annabi a kabari, amma kuma a lokacin ai wasu suna rasuwa, kuma ga shi a cikin sahabbai. To a lokacin da yake gaya musu ma wasu suna cikin kabarin an binne su, kuma ga shi can a kabarin, shi ake tambaye sa a kabari, su waɗancan na cikin kabari, saboda maganarsa ce, kuma ga shi a gabansu. Kaga ya fi gaban hankali, ya fi gaban hankali. Sai da rujudi annabi ya yi ibada. Saboda haka ala ya halin ga kasida ta Abbasu dan Abdul Muttalib, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa ya Rasulullah, ina so in yabe ka. Yace ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka. Wannan kasida a gaban annabi aka yi ta, a gaban annabi aka yi ta, sunna ce muqarrara. Yake ga annabi sallallahu alaihi wasallama: min qabli hadith fi dhilali wa fi mustawdayin haythu yukhasafu alwaraqu thumma habatta albilad la basharun anta wala mawgatun wala alaqu mudharu tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ala wulgaru. Kasida tana da tsawo ta Abbasu dan Abdul Muttalib. Shi kan Abbasu kanan baban manzan Allah ne. Shi Abbasu dan Abdul Muttalib kanan mahaifin annabi ne. Abi Talib yayan baban manzan Allah ne. Zubairu yayan baban manzan Allah ne. Ba Zubairu bin al-Awwam ba, Zubairu bin Abdul Muttalib. Da Zubairu da Abi Talib da Abdullahi yayan Abdul Muttalib ne, sunan mahaifiyarsa Fadima. Su ukun nan. Amma kaman Harifu ɗan Abdul Muttalib da Biraru ɗan Abdul Muttalib da Muqawwam ɗan Abdul Muttalib da Gaidaku ɗan Abdul Muttalib da Abbasu da Abu Lahab da Hamzatu, kaga bakwai muka lissafo. In ka haɗa da wancan guda uku, su 10, su ne 'ya'yan Abdul Muttalib. Wasu sun ce 11 ne, akwai Hijiru shine na 11. Wasu sun ce 'ya'yan Abdul Muttalib guda 12 ne, akwai Qusam, Qusam, qafun fa'un mimun. To saboda haka waɗannan guda uku su ne uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin manzan Allah. Amma Abbasu dai wannan kasida shi ya baiwa manzan Allah ma shekara 2. Kasidarsa ce mun fassara ta da yawa, ya dai faɗi sirrika ne na sayyidina Rasulullahi da zuwansa da intikalinsa. Daga nan Shehul Islam ya tattauna da mu akan hadisin da aka rawaita cewa farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Wata rana manzo Allah yana gaya Sayyidina Umar dan Khattab, yana cewa ya Umar, ka san ni ko waye? Amsa dai bai ce bai san manzo Allah ba. Yace to ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, wannan haske sujada ga Allah shekara 700, farkon wanda ya bauta Allah haske na, ba dan alfahari ba. Ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci kursi daga haske na, al'arshi daga haske na, lawul mahfuz daga haske na, hasken da yake kan hankula daga haske na, ba dan alfahari ba. Ya Umar, ni ne wanda Allah ya tattara annabawa tun alamu zarri, ya ce idan ya turo su za su imani da ni in na same su, ko idan sun gama rayuwarsu za su gaya wa al'ummarsu cewa ni ne abin jira. A sayyidina Jabiru dan Abdullahi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana, sayyidina Jabir dan Madina ɗin nan ya ce ya Rasulullah, ina tambaya farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Jabiru, ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabinka sallallahu alaihi wasallama kafin komai. A wannan yanayi ba a magana lawul mahfuz, ba a magana alƙalami, ba a magana aljanna ko wuta, ba a magana sama ko ƙasa. Da Allah tabaraka wa ta'ala Ya so ya halitta, sai ya ƙage ta cikin hasken manzo Allah, domin ya kasa hasken gida huɗu. A kasan farko, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci ainihin wato sammai da ƙasai da aljanna da wuta. Haka dai a cikin rabe-raben ɗin aka yi haka, kamar yadda lokaci yana kallon mu, kamar yadda nake ganin dattijai suna sun koyar da kansu kamar sun fara bacci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
وعلى
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To haka Allah Tabaraka wa Ta'ala da shi waɗannan ka'inatu duka daga hasken manzo Allah. Ya halicci Annabi Adamu da kudurarsa shi Allah din, kuma ya busa masa numfashi, ya aje hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayansa, ya umarci mala'iku su gaida hasken manzon Allah. Amma Alqur'ani ya karantar da mu wannan cewa Allah ya ce da mala'iku su sujjada ga Annabi Adamu. To wannan asalin gaisuwa hasken manzon Allah ne, domin shine a bayan Annabi Adamu. Alqur'ani ya gaya mana: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To halifar Allah a bayan ƙasa Annabi Adamu, amma shi rasulun min al maula wa Adamu lam yakun wa lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Shi manzon Allah annabi ne, manzo ne, kamar yadda muke karantawa, kuma in ji shi tun kafin komai, kafin kowa. Allah kaɗai shi a gaban manzan Allah. Ji sankwatawa mun yi aro yawwa, Allah shi ne gaban manzan Allah. To Allah ya aji wannan haske a tsatson Annabi Adamu. Mala'iku suna kallon wani haske. Annabi Adamu ya tambayi Ubangiji cikin girmamawa hikimar haka. Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda zai fita ta tsatsanka. Annabi Adamu ya roƙi alfarma a da masa da wannan haske inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da shi. Aka dawo da shi goshin Annabi Adamu, mala'ikun suna gaba da gaba da Annabi Adamu. An dai dawo da wani haske a ƙarshe jikin ɗan yaɗa manomi, sannan aka dawo da hasken sahabban manzan Allah, sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Uthman da sai na Aliyu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da kiyaye wannan haske na sayyidina Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da muke faɗa, ya biyo ta zan annabawa guda bakwai. Ya biyo ta zan Annabi Adamu, ya biyo ta zan Annabi Shisu, ya biyo ta zan Annabi Idrisu, ya biyo ta zan Annabi Nuhu, ya biyo ta zan Annabi Hudu, ya biyo ta zan Annabi Ibrahim, ya biyo ta zan Annabi Ismail. Daga nan iyayen da suka ɗauko sirrin manzon Allah, Allah dai ya kare su, saboda Allah ya raka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Malaman tafsiri sun fassara jujjuyawar manzon Allah cikin wato tadawwara fil adwari fi kulli haikalin, cikin iyaye na gari. Allah ya zaba manzon Allah iyaye na gari. Ganganci ne ka tsaya ka saurari jayayyar cewar magabatan annabi suna wani guri ba ramar Allah ba. Wannan ka gudu daga jin wannan gudun da ya fi in zaki ya biyo mutum a guje, zakin da bai karya ba, saboda wasu aloli ne wanda za su hallaka ɗan adam. Yana daga cikin abin da muka buɗe, duk matsalolin da muka tsinci kan ciki, sai da aka yi kimsa wasu daga cikin masu da'awar la ilaha illallah rashin ganin girman manzan Allah. Mutum yana daina ganin girman manzan Allah, to shikenan ya tsokano kansa bala'i. Allah ya kare mu, musamman abin da ya danganci iyaye. Na faɗa, ina sake faɗa, kuma ko a gidajen rediyo ina faɗan wannan. Bahaushe a karatun mu dai ba zagi, amma akwai kalma da in mun zo ɓangaren janabin magabatan annabi, uwa da uba ɗin nan, Do suke ta gigita. Na ce yanzu Bahaushe za ka gaya wa cewa magabatan Annabi suna ba rahama ba? In dai ka cika Bahaushe ko mai jin Hausa, mu ba Hausa ambaton uwa ko ba kawai shine zagi. Ba wai ka ce ma suna ko ina ba, kawai ka kalli mutum ala sabilil misali ka ce kai ubanka, duka zai kai. Ba fa sai kai wala Allah akwai wato mubtada ne ba ka labarin ba, ko ba haka ba? Mubtada aka kawai ka kalli mutum ka ce kai uwarka, ba watakila a gaba akwai labarin uwarka, Allah ya sa ta aljanna, ta shiga aljanna. A da ka faɗi mubtada din baka faɗi labari ba, to za ka ji labarin naushi zai ƙarasa labarin da kansa. To za a ce wannan dagar za a shigo a ce magabatan Annabi za a zo a yi mana wasa da hankali a kansu? Ai ba za mu yadda ba. Ai Allah jikan kala rawi jikan tata, wai yana wa'azi sai ce zan faɗi ainihin waƙe ku amsa, wai sai ce uban uban sarkin Kano, sai ya yi shiru, uwar uwar sarkin Kano, sai ji masu bin sun yi shiru, ce Allah ya sa sa a aljanna, sai ce Allah ya sa sa a aljanna. Saboda mubtada ya faɗa bai faɗi labari ba, watirin ya san wannan mubtada ya faɗa bai faɗi labari ba. Saboda haka bai dace mutumin da yake musulmi musulmi ya zama a ce za a yi wasa a janabin magabatan manzan Allah ma ya tsaya a gurin. Yanzu a sarauta Kano da ka ce mai babban ɗaki, kai shiru, da wa kake? Mai babban ɗaki, mahaifiyar sarki. Ko da a Kano za a samu dattijo wadda ɗakinta ya fi ɗakin mahaifiyar sarki girma, amma ita ba ma za a faɗi sunanta ba saboda girmamawa, mai babban ɗaki. Yanzu Bahaushe za a kawo raini a janabin magabatan manzo Allah? In kana neman mai babban ɗaki azalan abadan, sai da Amina ce, sai da Amina ce. Kuma ci ba inda za a kai raini da hari sai wannan gurin. Subhanallah. Allah ya raba mu da santsi, Allah ya raba mu da santsi. Yawa yanzu babbar addu'a mu ce Allah ya saka iyayen ku da alheri, sai ka ji mutum yana jin daɗi. Har wannan masu fatawar aka ce kai babanka ya yi haihuwa, Allah ka yi ilimi, babanka ya yi ƙoƙari ya saka makaranta, sai ka ji na bala kunne wai yaban baban sa zaka yi, amma kuma shi yana so ya kai hari ga wani janabin da ba a taɓa shi. Allah ya kare mu. Yan uwa, saboda yanayin lokaci, sai da Amina da Abdullahi Allah ya ba su manzan Allah. Wannan haske ya biyo cikin sai dai Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi bacci wani lokaci a cikin kwazazzaban Maka, sai mafarki ya ga sarƙoƙi guda uku, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tunkare da sama, guda huɗu ne, ɗaya ta zama koriyar bishiya, amma ahalin duniya sama da ƙasa suna jin inuwa. Da gari yawa ya tambayi masu fassara mafarki, sai suka ce da shi shi zai haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka abin ya kasance. Mataye kyawawa, son kowa kin wanda ya rasa, Hausa suna cewa tsala tsala, sun taya mahaifin manzan Allah ya aure su. Bai aura ba. Akwai wata Bayahudiya ma ta karanci Attaura ciki da bai, tana ganin mahaifin manzan Allah sai ta gano hasken Annabi yana jikinsa, sai ta ce zo kai lalata da ni, zan ba adadin raƙuma 100. Wannan dogon kissa ce akan fansar mahaifin manzan Allah. Annabi da kansa yake cewa ana ibnu zabihaini, ni ɗan ababen fansa guda biyu ne, Annabi Isma'ila wa fadainahu bi dhibhin azim, shi kuma Abdullah ɗan Abdul Muttalib an fanshe shi da raƙuma 100 akan wani bakance da Abdul Muttalib yayi akan maganar haƙori da Zamzam. To a taƙaice da aka fanshi mahaifin Abdullahi, kowa ya samu wannan labarin. Waccan mace Bayahudiya sunanta Fadima ita ma, domin lamarin Annabi ya tattaro fawaɗin da yawa, fadimomi da yawa, ya tattaro fadimomi da yawa. Saboda haka ta ce da mahaifin manzo Allah ka zo ka afka tare da ni. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Saboda haka wancan Bayahudiya.
Ta ce da mahaifin manzo Allah wai a afka gare ta ai lalata.
Subhanallah.
Saboda Allah ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ta ga hasken annabi sai ya ce a'a, wallahi da in yi lalata gara na mutu. Raƙumi 100 ne ya ce ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, halal ɗin da zan aura ba ta bayyana ba, zan ci gaba da nemo ta. Raƙumi 100 fa shine diyar rai. Kuɗin ɗan adam a yau a wannan shekara ta 2024, 1446, a yau ɗan adam in aka kashe mutane ɗan uwansu, in dai biyan za a yi da alƙalamin shari'a. Shi yasa muke ganin wata tafka-tafka mana jami'an gwamnati da an yi rashi ma ta shafe, sai a je a baiwa, sai a baiwa masu wannan, ko uba ne ko ɗa, sai a ba su yar miliyan 2, 3, da miliyan 2, 3, shi kenan sai a ta jin daɗi kamar diya aka biya. Kuɗin mutum a yau bai an aka yi ka sa wanda Allah ya baka, ya baka naira miliyan 425.
Allah.
Shi ne kuɗin mutum a yau.
La ilaha illallah.
Saboda ka san bibiya ake, ka je ka tambaya, ka je ka tambaya. Dan adam za a naira miliyan 425, miliyan 400. To shi za wani lokaci sai kawai gwamnati ta ba da yar miliyan 2, 3, an ba da buwa na shinkafa, ana ta tsalle ba a kula da wasu ma 500,000 suke bayarwa. To Allah ya kiyaye. To ita a kuɗi wannan mata kaddara ta ce za ta ba mahaifin annabi miliyan 400 da miliyan 25 ya lalata ita, saboda wai hasken annabi ya shiga cikin Yahudawa. Shi yasa ya ce amal haramu fal mamatu dunahu wal hillu la halla fasbinu wal hurru yahmi irbahu wa dinahu fa kayfa fil amri alladhi tabayyanahu. Shine baitin da ya kawo mahaifin manzo Allah, saboda a kawo annabi ta tsarkakakkiyar hanya. Lam tazal fi dama'ir al-kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u ma madha fatartu min ar-rusuli illa bashara qaumaha bikal anbiya. To ana nan ana nan, mahaifin manzo Allah ya gaya mahaifiyarsa Fadima, kakar annabi kenan. Yawa, kakar annabi kenan. Rera Fadima sunan kakar annabi ta wajen mahaifi Fadima, sunan kakar annabi ta wajen mahaifiya Fadima. Kaga dariya yake saboda Hausa nake koya masa, inda shi ne jami kakan annabi. Masu kallon madin da muke a duniya a Zazzau muke ne, shi yasa abokan wasa ne. Yawa, to saboda haka dai aka yi auren mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyar manzo Allah a cikin watan Rajab. Aka yi wannan aure, aka ɗau hasken manzon Allah ko aka ɗau hasken manzon Allah. La ilaha illallah. Allah ya umarci mala'ika ya kira a sama da duk faɗinta, a ƙasa da duk faɗinta, a saurara. Hakika hasken nan abun ɓoyewa, abun taskacewa, a yau ya tabbata cikin Sayyida Amina. Sai ga wato bishiya, dabbobi na gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, suna bishara. Haka dabbobin cikin ruwa. Da Larabawa Ƙuraishawa suna cikin fari da kunci da yunwa, ɗaukan cikin manzan Allah sai albarka. To Allah, muna neman albarkar manzan Allah, ka wadata mu da wadata, ka wadata mu da arziki. Kuncin rayuwa da ake ciki, Allah, albarkar annabi, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu zaman lafiya. Annabi shine halitta mai albarka. A mijin Halimatu Sadiya ba haka ya faɗa ba? Da aka zo ɗaukan annabi yana jariri, inda za mu je daidai wajen, ya zo da kanjamamiyar raƙuma, ta zo da kanjamamiyar jaka, amma na ɗaukan annabi sai ga nono a raƙuma fal. Shi da kansa Harisu dan Abdul Uzza Abu Kaba shi yake cewa, ke Halima, wallahi kin ɗau halitta mai albarka. To Muhammadu Rasulullahi kenan, shine Muhammadu Mubarak, abin yi wa albarka.
Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye manzo Allah, ya ka abubuwa da yawa na kawariq adati, kamar wutar Farisa shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, ta mutu, kamar ƙoramar Sawata ta kafe, da gadaje na masu mulki duk sun kafe. Sai da Amina ta ce ita bata gane ta ɗau ciki ba, kawai dai a cikin abin da ake kira waƙi a tsakanin bacci da faɗake wani bayyana gare ta, yana cewa, "Shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta?" Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa, sai ya zo yake gaya min cewa idan kin haife shi, kice kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hassada, ki sa masa suna Muhammadu. Sai da Amina wato ta yi wannan bayanin. Sannan ba wani gida a Makka bayan an ɗau cikin manzo Allah sai da haske ya shiga. Yana daga cikin alamar ɗaukan cikin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kowace dabba a cikin gidan Qurayshawa sai da ta yi magana, ta rantse da Allah. Dabba ta kalli dabba, ma'ana tinkiya ta kalli tinkiya ta ce, "Ke, ina rantse miki da Allah an ɗau ciki da shugaban halitta, na rantse miki da ubangijin Ka'aba." Akuya ta kalli akuya ko kadduwa, kai kadduwa take ko kadduwa ne ya mana? To kadduwa ta kalli kadduwa. A to alaga ta malam ba garan ni ma narke ba. Kadduwa ta kalli kadduwa ta ce, "Ke kadduwa, an ɗau ciki da shugaban halitta, na rantse miki da Allah ubangijin Ka'aba." To shine wa ma ra'aduhu min ajab aminatun hina nasab sababatan summa qatarab bi sajdatil mubtahil. Maganar dabbobi sai da manzo Allah ya kai munzalin annabta, sai abun ya buɗe, sai ka ji barewa tana, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Sai ka ji raƙumi ya yi tumbe zai mamake masu kiwonsa. Tsohon raƙumi ne, ya yi shekara da shekaru a gidan wasu Larabawa suna aikin ƙarfi da shi. Da yake yana ji sai ji suna yarawa, ai tun da ya daina aiki kawai a soke shi a sha romo. Ya tada ta yadda ka san zanga-zanga, shi ya zanga-zanga ya fara makar mutane. Annabi zo zai wuce, a ce raƙumi ne tumbe yana so ya kakkashe mutane. Annabi ya tafi gurin raƙumin. Har ma wasu masu raƙumin suna kada annabi ya ƙarasa, annabi yana ƙarasa shafa kan raƙumin. Suka tattauna, ya ce haka ya ja Rasulullahi, amma za a girma a gidansu sun gani wasu aikin ƙarfi, ba fensho, ba garatuti, ji labarin da aka je ne sai dai a yi biyu kafin in je sai na kai wasu. Sai ne ce to sun fasa yanka kaza a zaulo da ya ce wala la sulhun ta Rasulullahi. Duk suka yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, man shaka ilaihi al-ba'ir, Allahumma salli ala man shaka ilaihi al-ba'ir nake kawowa. Annabi ya fito gurin masu raƙuma ya ce, "Na suwaye?" Suka ce, "Namu ne." Ya ce to ya ce ga abin da zai yi, in kun janye ya janye. Suka ce mun janye, shi ma ya janye. Shi raƙuman nan sai dai ta Allah, ba wai a sa masa wani wuƙa ko waye ba. To haka haka yake magana, haka magana kula, duk wannan sai da aka yi da aka, amma tun da aka yi ɗau cikinsa abin yake ta tabbata, saboda annabi na daban ne, sharar fage aka yi. Mun faɗa in tarihi za mu yi dogo. A shekarar da za a haifi manzo Allah saura kwana 52 fa, Allah ya nuna duniya abin da ya kawo a zuwan annabi. Duk ƙasar da a ƙarshen duniya ba ta da irin wannan, sunanta sori, sunanta almajira, sunanta alaba ku musau, shine jirgi mara matuki. Wannan mizal da ake harbawa, samfurin ɗin nan da nukiliyar nan da ake harbawa, a shekarar da za a haifi annabi saura kwana 52, Allah ya nuna cewa a ƙarshen duniya ƙarfin ƙasar ka ƙarfin tsairan ababila. Wa arsala alaihim tsairan, kaga arsala Allah ya ce aikawa, turawa akai. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala jiragen nan da kwana na ji Najeriya ko daga Italy ne ko daga Japan ne za ta je ta sau jiragen yaƙi na to za su ba ku masu kyan ne ku yaƙe su, ku ƙera ma in kun yi sa. Ai ba ka yi ƙera ba, in ba koyi arsala alai tsaron ababila ba, sunan ƙasar ka almajira. Shi za wannan bashin da suke ake lafta musu, suke lafta mana. In aka lafta musu bashin, aka lafta, aka lafta, sai zo sai su lafta mana. Sai alga ƙarfin su aka fi. Za ka yi mutum kyakkyawan zato ya ci zai yi kaza, kawai sai ga an zare musu ido. In baka bi ta tamu ba za mu kashe ka. Dole su bi su, saboda sun fi ƙarfin su, sun fi ƙarfin su. Wannan magana ce dunkulalliya, ƴan uwa, wannan magana ce dunkulalliya. Masana In suka yi ma fiɗarta za ka sha mamaki. Tun da talakawa suke shiga, in ka fito jagororin da suka kafin su ce ma sai ka ji bini bini Faransa, wani ya tafi Ingila, wani ya tafi kaza, wani ya tafi Amerika, me za su je siyo? Ai magana ne ku dake mu, mu dake na ƙasa. Yanzu dai fetur ake ta fella kuɗi, eh, a fella dala. La ilaha illallah. To wannan a shekarar da za a yi annaba a kawo ka, a shekarar da za a kawo manzan Allah, tsuntsu ya kashe giwa. Shi ne karin magana ba wajen kallo koma sama, tunda shaho ya ɗauki giwa, ba wani shaho da ya taɓa ɗaukan giwa, amma a shekarar zuwan manzan Allah kallo ya koma sama, tsuntsu ya kas giwa, tsuntsu ya kashe giwa duk girmanta, saboda nuna mai girma ne ya zo. Sai da aka tattaro dabbar tafi komai girma a daji, zaka ce to tsuntsu ya maganinta, saboda ƙarfin annabi ne ya zo, kuma ƙarfin na Allah ne. Walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina, ƙarfin na Allah ne. Amma idan Allah ya tashi kare annabi kuma, saboda za a zo zamanin net, shabakatul ankabutiya, sunan da kenan da Larabci, shabaka al ankabutiya, yanar gizo, haka Laraba suke ranta. To ai tun kafin ku kawo shabaka al ankabutiya, Allah ya nuna gizo-gizon nan annabi zai wa aiki, gizo-gizo annabi ya wa aiki da ya jira. Allah la ilaha illallah, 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 Allah illallah illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.